Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM daga basin mu cikin ƙasar mu United States of America. Daga Nigeria kuma ga wani bawan Allah, wasu kun ji muryan shi ne, wasu kuma kun gan shi kan screen. Sunan shi Malam Ahmed, wato na Madina. Malam Ahmed na Madina yana cikin entertainment industry daga Nigeria. Da mawaki ne, ya san in and out na Kannywood. Wato akwai wani maganan da ya yi, magana na ta yawo cikin social media, TikTok, Facebook, YouTube, ana ta yawo da maganan shi. Mai ce wai Kannywood, wannan wato fina-finan Hausa industry nan, wai yana ba ta tarbiyyan 'ya'yan mutane, wai ba alkhairi ba ne, su daina su bari. Ya kira sunaye manyan-manyan mutane da aka san su cikin industry nan. Ali Nuhu ya calling shi out, Adam A. Zango ya calling shi out, Sani Danja ya calling shi out. Ya ce wai su ne suna cikin manyan macizan Kannywood ne. Ce wai in ka cire wannan kansu nan, to wannan matsalolin duka an magance shi kenan. Za mu mishi sallama yanzu nan, sannan mu proceed da wannan shirin Kibla. Malam na Madina, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaishe ku.
Mu kuma muna gaishe ka, muna maka fata alheri, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam na Madina, farko kafin mu ci gaba, mun dai gan bidiyon ka na yawo, kana ta jejjefa ma su Ali Nuhu da Adam Zango da manya-manyan Kannywood, kana jefa musu wuta. Gabanin mu ci gaba, a menene sunanka kuma a ina ka fito? Shine tambaya na farko.
Ni ɗan Najeriya ne kuma a garin Plateau State, Jos North Local Government, sannan kuma ainihin sunana Ahmad. So ana mun laƙabi da Ahmad na Madina, but da sunana na waƙa da nake yi Ahmad Titanic, but da na zo na fahimci abu ne wanda ba kyau, sai na canceling ɗin wannan Titanic ɗin, na ci gaba da wannan laƙabi na Madina.
Na Madina. Beautiful. Daga kuma wani jihar kake daga Nigeria?
Eh, ina jihar Plateau, Jos.
Jos, Plateau State. To, daga Jos inda kake, she gashi nan ka jejjefa missiles all across Nigeria, ka jefa wani ya je Kano, ka jefa wani ya je Kaduna, ga mutane su Hadiza Gabon, ga duka manyan fina-finai ta ɓangaren mata ka tattaba su. Menene matsalanka tsakanin kai da su wato yan Kannywood? Menene beefinka? Wasu wai baka da beef, amma ka dai sha wani abu ne ka tashi kake ta wani tutuma, amma wai ba su yi maka wani laifi ba, baka da problem da su. Amma muna tambayan ka, menene matsala tsakanin kai da mutanen Kannywood?
Eh to, gaskiya ni ban taɓa samun problem da wani ɗan Kannywood ba, ba mu taɓa faɗa da wani ba, amma sakamakon abin da na gabar nan da ake yi ne, na ga yana illatar da 'ya'yanmu, yana ɓata tarbiya, yana rushe tarbiya, shi yasa na fito kawai nake faɗan gaskiya, saboda mun daɗe muna faɗan gaskiyan ba a ji, malamai ma suna yi, kuma mutanen na 'yan Kannywood ɗin nan sun raina ma malamai, shugabanni ma manya na Najeriya yawanci a waƙa zaka ga suna zagin su. So to shi yasa kawai na fito, kawai na sacrifice ko life ɗina ne kawai, gwanda in faɗa gaskiya, kuma ba wanda zan mashari, kawai shi yasa na faɗa gaskiya, amma ba wai mun yi faɗa da wani ba ne. Dan in baka manta ba, da Ali Nuhu da Sani da A Zango, ai aka ga yawanci ba a kwana biyu ga sun yi faɗa su biyu. So to kaga dukkan su na haɗa da Rarara Waƙa da Naziru Sarkin Waƙa, da Naziru Sarkin Waƙa, ai aka ga ba a jituwa. So dalilin da sa so na haɗa su kenan, da Danja da Ali Nuhu. Tun a da ana fim ɗin su Babban Gari, su menene, zaka ga ana yawan samun wannan matsalan tsakani. So to wannan na haɗa su ne, kuma su ne suka fi kowa arziki a cikin Kannywood, kuma su suka fi kowa ɗaukaka da suna, da su da wa'annan matan. So dole dole lalacewan kifi yana farawa ta kai ne. So to dole su ne a yau, su ne Kannywood. Idan babu su yau, Kannywood gabaki ɗaya sai ta samu problem. So kuma su ne problem ɗin.
Ah, beautiful. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar na Madina, wanda video shi ke yawo kan TikTok, kan Facebook, kan YouTube, wato WhatsApp. Wasu ya doko wani beefin da bai yawa tsakanin shi da giants na wato Kannywood. Personal life ka, ka ce da kai mawaki ne, kana waƙa, shi sa entertainment industry na kana ciki. How long kai waƙa? Sa'an nan kuma me yasa ka daina wakan nan? Me ya faru? Domin ka ce ka daina, menene labarin? Na'am.
Yawa, lokacin na soma waƙa tun kusan 2010, yau kusan almost shekara 13 kenan. Tun ina gama secondary school ɗina, so kawai na tsinci kaina a wannan harkan. Da muna in group ne, so a group muke, ana group dance da rawa da menene. Lokacin sunan group ɗinmu Body Language Dancing and Singing Group Multimedia Jos. Lokacin akwai kuma wasu abokanai na dai na rawa da haka. So duk yanda za mu je show ko biki muka je ma, a time ɗin an tashi. So sai na ga kuma irin a wannan lokacin irin abubuwan da muke duk a Najeriya, babu gari ɗaɗɗaya ne ba mu je a Najeriya ba. So sai na ga kuma wannan abun ya sha bamban da tarbiya da aka koya min a gida da kuma tarbiyan addinai ma gabaki ɗaya. Sai na ga za a yi tafiya ne, long tafiya, za mu iya yin tafiyan wata ɗaya, an je tour, an je show can, a wuce can, a wuce can, kuma da mata. So kuma bayan hakan nan, tafiyan da za a yi da mata, kar ka manta matan nan fa 'ya'yan wasu ne, wata ma ƙarya za ta yi a gidansu. A yi wannan tafiyan, a yi wata ɗaya, wata macen ma a can za a bata. So na zo na duba, na soma realizing fa cewa fa gaskiya wannan abun fa ba mai kyau ba ne da muke yi. To amma da yake lokacin ka san sabo yana da daɗi. So to apart from nan kuma ana nan, ana nan, duk abubuwan da mutum zai yi, zan ga ba duk wani abun da mutum zai samu, zaka ga kai ba ruwanka da ma familinka. Family su ma suna yawan ɗan kyamanka haka haka haka. So na zo fa na realizing wannan abun fa da muke fa abu ne wanda totally ko da ya halatta a dinga yi, amma wallahi babu kyau. Za ka ɗauko yarinya daga wani waje, daga wani gari, za ku yi waya za ta zo, ko ma za ku yi bidiyo, hotel za a je a kama ko wani abu. So wannan ai ya saba ma tarbiyya ai. Babu wani addini a dauran ƙasan nan da zai iya yarda da haka. Ni fa a tunani na kenan. Sannan kuma an ƙalubale na biyu kuma, dalilin da ya sa, dan a lokacin kowa na ta mun addu'a Allah isa da na daina, har ma na zo na fi ƙarfin, kamar na fi ƙarfin ma family na ne kawai. Ba su isa ma su mun abin nan ba, har ya zo ya zama jini kawai. Ko ma bidiyo na yi da kansu za su dinga kallo ko suna sakawa ko su ce sun ga wani abu na. So to ina ta dai processing, ina ta processing. Rana ɗaya sai na soma tunanin, to ya za a yi in na samu wani business in daina? Ya za a yi idan na samu business in daina wannan harkar? Sai na ga to ai zan iya mutuwa, mutuwa za ta iya zuwa min kafin in samu wani business. Shine na fito last month on 13 August 2023 ɗin nan, na fito na ce ni na tuba, na daina harkan wakan saboda haramun ne da kuma wasu mafarkai mafarkai da nake yi. So kuma nan da ka gani ai LPG ne, kaga ga tankin LPG, ga abin nan din, kaga cikin filling station ne. To wajen da nake business kenan, business da na dawo kenan.
Wow. Ina ce masu sauraro kun ji tarihi. Johnny da mawaki ne, yana waƙa kuma an san shi, amma wai wani lifestyle da ake yi da ayan mutane cikin industry nan, wai wurin yan kama kai in ya ci gaba da wannan anyan nan ba zai gama da duniya lafiya ba. To she ka fita, da ka fita she ka zo gefe ka kama business ka kana yi. To she aka gan ka fara jefa masu Adam Zango da su Ali Nuhu da su Hadiza Gabon da sauransu. Shin a su nan personally ka san su? Ka san su personal ne ko dai a yanda wasu suka san su a kan wato video, movies haka ka san su? Ka san su?
Eh, gaskiya so daga cikinsu a wa'anda na lissafa ɗin nan, ina ga guda ɗaya ne kawai wanda bani da rapport da shi, shine Sarkin Waƙa. Amma ko Rarara ya sha yin challenge muna yi, So kuma akwai ma waƙan ma da na mai na hip hop, shi kanshi waƙa ce ta yabo, kuma waƙan tana nan. So kuma banda nan yayi challenge, ya sha saka challenge na Jagaba shine gaba, kuma har na fito a cikin mutanen da aka tantance su wanda za a ba su kyaututtuka. Aka je aka ba da kyaututtuka a Katsina, aka ajiye mu a Katsina Motel, wajen mutum 200 aka tantance mu, mata da maza. Na je ta Kaduna, sannan na wuce Katsina a August 2022 na campaign ɗin Alhaji Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasa. An haɗa mata da maza, kwaca mala kala kala. So na ga wannan abin ido da ido. Sannan kuma na je challenge ɗin da ya yi waƙan Sha'aban Sharaɗa, wanda ya fito a takarar gwamnan Kano, ya zo ya sake saka wannan challenge ɗin. Na yi wannan challenge ɗin, sunan mu ya sake fitowa. Aka je Kano, wai wata fort ne sunan wajen, aka je nan ma aka zo ba a ma ba ma masauki ba, a ba ma masauki ba. Duk wanda ya zo dai kawai zuwan kanshi ne, da kanka da ka je ka nema masauki. Mata da maza duk aka hada, kuma duk ba muharraman mu ba ne. So to apart from nan kuma mun sha haɗuwa da shi Rararan wakan a irin campaign din flag up din da aka yi na Jagaban a Plateau, aka yi flag up, mun harhaɗu sosai ga mata, ba ma a magana wai wannan mata ne ko maza. Sannan kuma Adamu Zango, zan iya cewa ta wani ɓangaren ogana ne, saboda a lokacin da muke group a shi ogan wanda ya koya min da rawa ne. Shi Adamu Zango oga ne na Ishe Baba, kuma Ishe Baba mai alanta, Ishe Baba a time ɗin ogana ne, ya koyar da ni rawa. Kuma a time ɗin mun zama dole kuma mun zama kamar yaran Adamu. Tun lokacin na Disambo yana gwamna a Kaduna, ana daram dam dam, mun je na shiga bidiyo ɗin Adamu tun a wannan time ɗin, kusan almost 12 years to 13 years kenan. So an yi wannan abun, na san shi. Jamila Na Gudu kuma da na ke ambatanta, a Jamila ta gani ta gane, saboda a lokacin ma ni sista nake ce mata, saboda ina ga in faɗa sunanta ma kaman irin na ɓata tarbiyya ne, kamar na yi rashin kunya. So sista muke ce mata. So kaga ita kuma bayan Jamila Na Gudu, Nafisa Abdullahi kuma ita yar Jos ce, yar garinmu ne. So Rahama Sadau kuma ba ni ba, ba ni da wani rapport ta, amma duniya kowa yana shaida abubuwan da take yi na barna, kowa ya sani, ana gani, reality ba a faɗa ne. Har wasu ma 'yan Hausa fim ɗin suna fitowa su zage ta tun a wannan time. So to sannan kuma sai Gwanja, shine ban faɗa a nan ba. Ado Gwanja kowa ya sani, malamai sun daɗe suna magana akan Ado Gwanja. Ai kaga dai malami haka kawai ba zai jawo shin Ado Gwanja ba. To yanayin ɓata tarbiyyar da yake, idan Gwanja, yanda duk mata da matan aure da zaurawa menene, wani bikin in ba a kawo Gwanja ba za a samu matsala. Kowa ya sani irin tarbiyyar da ya rushe a arewacin Najeriya. So sai kuma su wa'annan 'yan fina-finan, su Ali Nuhu da Adamu, da Ali Nuhu da Sani Danja, kowa ya sani Ali Nuhu ana tsoronsa, ana tsoron shi, yallaɓai ake ce mai. Idan ya zo waje kowa ma nutsuwa yake yi, kuma ana tsoro. Yau ko wata babe ne, ba za ka taɓa jin wata babe ta ce ita budurwan Ali Nuhu ba ne, tana tsoro ta faɗa. Sannan kuma Ali Nuhu yau idan kuka yi faɗa da shi a masana'antar Kannywood, wallahi ka dai an daina saka ka a fim. Eh, sannan Ali Nuhu kowa ya sani in ya zo Hausa fim yana nuna shi mutumin Allah ne, mutumin arziki ne, amma an manta ya je Nigerian film, ai an ga abin da yake a Nigerian film. Kuma Ali Nuhu ya buɗe baki ya ce ‘yarsa Ummi ita mai kunya ce, shi yasa ba za ta iya yin fim ba. Kuma Ali Nuhu yana daga cikin wa'anda ya ce
Wannan maganan da ya faɗi, ya ce yarsa mai kunya ce, ita ba za ta tafi mu ba. Me yake nuna da wannan kalmar shi Ali Nuhu? Me yasa ya faɗa wannan?
Allah ne ya kama shi, ya nuna ma mutane shi mai kunya ce, ba za ta iya fim ba. Ya nuna ma mutane fim ba masu kunya ba ne suke yin fim. Duk wata mace da take yin fim ba mai kunya ba ce. Abin da ya nuna, tunda yarsa tana da kunya ba za ta iya yin fim ba. Amma kuma ya manta tana shiga ɗaki ta nemi filter, ta yi bidiyo, ta shiga TikTok ko ta shiga Facebook ta yi abin nan. So wannan kenan. Sannan kuma a masana'antar Hausa fim ɗin nan akwai tsofaffin mata iyaye. Tsofaffin mata iyaye sun kai shekara, wata ta kai shekara 20, wata 30 years tana fim, kuma ta goge, ta iya acting ɗin, duk wani role ta.
Ta sani, amma in ka duba suturan jikinta a tsiyace za ka ganta. In ta zo ba ta da lafiya, sai an yi bara a social media a haɗa mata kuɗi. Kowa ya san da wannan. Me yasa idan 'yan mata kwanan nan suka fito kamar su Momi Gombe, kwanan nan ka ga mace tana da motar miliyan 10, motar miliyan 15, nawa ake biya a fim ɗin? Wallahi, wallahi, fa in lam takum tarahu fa innahu yaraka. Allah na gani na a inda ba na ganin sa, duk ba ma ganin sa, shi yana ganin mu. Kuma zan mutu zan koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye ni. Wallahi lokacin da Rarara ya saka challenge na wannan waƙoƙin, idan zan yi, idan na inviting ɗin mata zan saka su a cikin waƙan, 1,000, one five nake ba su. Wai a hakan ma za su ringa gaya mu, kai kan kana ɗan kyautata mana. Sai ka yi da gaske ka ba yarinya 2,000, kuma shinkafa da wake da mai da yaji ake sakawa, ake zuwa a bayar a location a ci. To ta ya za a yi bayan kwana 2 a ce yarinya ta siya motan 10 million, ta je umara, ta je America, ta buɗe wannan babban kamfani, ta siya gida, kuma ba wata 'yar fim da take zama a gaban iyayenta? Yau wannan tana Kaduna, gobe tana Kano, tana can, tana flight. Akwai 'yan matan Hausa fim da suke ɗaukan ɗawainiyan iyayensu. Apart from nan, babu wani ɗan siyasan da ake ma waƙa, za a mai bidiyo waƙa, ba za ka ga an tara mata sama da 30, 40, 50 ba. Me yasa ake tara matan? Tambaya na ɗaya kenan. Saboda menene? Kaman yadda Abdullah Amdaz ya yi magana, ya ce manyan 'yan Hausa fim su suke promoting na homosexual da lesbian da kawalci. Kuma maganan shi gaskiya ne, ya ce su suke promoting. Kuma a gaban Sheikh Malam Aminu Daurawa ya faɗa wannan maganan, aka mai ca. To me promoting? Yarinya yau an mata makeup a fim, an mata makeup sosai sosai, wani babban senator ko minista sai ga hoton ta ce iya santa, shikenan, amma kuɗin jirgi ne a biya mata. So fikir kuma uga kai a America kake, yan American films, yan Hollywood, idan suka yi fim suka yi suna, suka yi suna, har suka fahimci gaskiya, suka musulunta, suna musulunta sun daina fim ɗin kenan. Ga su nan da yawa, kowa ya gansu. To me suke nufi kenan da fim ɗin? So kuma Hausa fim ɗin nan, Hausa fim suna daga cikin wanda suka sa ake zagin NEPA a Najeriya. Idan ana cikin kallon Hausa fim da ana ɗauke wuta, sai a fara zagin su. Amma idan a makaranta ne aka ɗauke wuta, ba ruwan kowa. In a masallaci aka ɗauke wuta, babu damuwa. Kai ko a cikin church ne aka ɗauke wuta, ba da ka ji komai ba. Amma idan ana kallon fim aka ɗauke wuta, shikenan. Kuma fim ɗin nan ya mana illa. Daidai lokacin da yaro ya kamata ya zauna ya karatu, ƙarfe 8 ɗin dare zuwa 7, lokacin za a saka Hausa fim a kalla. Gidan satellite za su ce za a kalla fim ɗin Labari Na ƙarfe 9 ko 8, akwai Kwana 90, akwai Daɗin Kowa, akwai A Duniya, akwai Izzar So. Kuma sun buɗe baki sun ce fim faɗakarwa ne, saboda wai Izzar So ana ambaton Annabi Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ni ina tambaya nan, da Izzar So da fim ɗin The Message da aka yi na su Sayyidina Hamza, Allah ƙara mai yadda, na yaƙin Badar, kowa ya san fim ɗin, da wannan da Izzar So, wanne ya fi ba da message, ya fi ba da saƙo? Tunda wancan har Ka'aba an yi a fim ɗin, sahabban nan duk an fito da su, komai na tarihi an yi. Amma Turawa akwai wani abin da su suke so su isar da saƙo a wannan fim ɗin The Message. In sun ga dama, hadisi ɗaya ma za su ɗan iya juyawa. Idan an ce fim ɗin A Duniya ana wayan ma da mutane kai, fim ɗin kidnapping ana wayan ma da mutane kai, to mu gwamnati ne, hakkin gwamnati ne da DSS da jami'an tsaro su koya yadda za su yi su kama kidnappers. Mu idan ana yin fim ɗin yadda ake yin kidnapping, sai dai wasu su koya ya za a yi su yi kidnapping, ba wai kai ya za a yi ka koyi ka kama kidnapper ba. Sannan kuma wannan fim ɗin A Duniya bai kai fim ɗin da aka yi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'auna ba. Duk wani ta'addanci Fir'auna ya yi a wannan fim ɗin. So Turawa suna yin fina-finan su, kuma su fim ɗinsu da suke yi, su sun san me yasa suke yi. Kuma Kai da kake kana America, duk ka san abubuwan da yake tafiya a ƙasan wajen nan. A yau zaka ga ana yin fim na bonfire ko horror film. Zaka ga horror idan ya zo zai kama mutum, ana nuna mai cross sai ya gudu. Amma babban bonfire, in ka saka cross a wuyanka, ai shi babban bonfire din yana sa cross a wuyan shi ma. Ƙaramin bonfire idan ya ganka da cross ya gudu, amma babban bonfire din zai sa cross a wuyan shi, shi da kansa. Duk suna so su ɓatan da mutane tunani ne. Sannan kuma idan rana ta fito, bonfire zai gudu ya ɓuya. Kaga ya nuna shi rana yake bauta. Sannan kuma maganan fim, Dujal shine babban ɗan fim. Dujal an mana bayani a ƙarshen duniya zai zo ya ce shi Allah ne ma. Idan baka yadda ba, zai fito da rana ta can, zai kashe mutum, zai raya shi, a yadda aka mana bayani kuma mun gasgata. Dujal zai yi ruwan sama. So shi kuma fim ne, amma duk ƙarya ne ba. A fim za a kashe ka a cikin fim, a ce ka mutu, amma ba mutuwan gaskiya kai ba. A fim za a azurta ka, ka zama shahararren mai kuɗi a waje, a bayan fage a zuwa ga matsiyaci ne, talaka ne kai. A fim za a ga an yi ruwan sama, an yi mai dujal ma duk yana yi. So dama Yahudawa sun achieving abin da suke buƙata, saboda su Yahudawa kowa ya sani Allah ya ba su ilimi, Allah ya ɗaukaka su, su ne masu economic. Sannan kuma sai suka zamanto littafinsu ɗin ba sa so su tallata littafinsu. Waya masu social media? Yahudawa ne, su ne masu satellite, CNN da komai, duk su Yahudawa ne. Me yasa ba sa fitowa su tallata littafinsu, su ce a zo a littafin mu, abu addinin mu? A'a, su ba damuwansu ba ne, saboda littafinsu akwai bayanin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Alkur'ani kuma bayan da za a yi su juya, sun san ƙananan yara ma suna da haddan Alkur'ani. Sai suka ce to bari su zo mana da yaƙi na ruwan sanyi. Sai suka fito mana da entertainment da ƙwallon ƙafa da kuma su film da music. Yanzu a ƙwallon ƙafa, Spanish Krista zai iya auren Muslim, Judaism zai iya auren 'yar Hindu, amma ɗan Barcelona ba zai iya auren ɗan Real Madrid ba, saboda El Clasico ɗin nan, saboda ball sun saka wannan ƙiyayyen. Wani in kana ba shi labarin Messi ko Cristiano, ka gama da shi, zai zauna ya nutsu, bai san labaran sahabbai ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka yan fim, kamar Ali Nuhu yanzu yana da followers sun fi miliyan nawa. Duk barnan da ya yi, kana ganin mutane nawa ne za su kwaikwayi barnan da ya yi? Akan Ali Nuhu an yi faɗa, akan Rarara an yi faɗa a gabana a Jos, an yi zubar da jini a Flow ma, akan Flow da 'yan Abdulhamad mai kwashewa da 'yan Rarara 13-13.
Malam na Madina, ina so in shigo da wani tambaya, very important tambaya nan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Malam na Madina, Ali Nuhu yana da iyali, yana da kuma masoya. Wasu masoyan shi da iyalin suna mamaki me ya yi. Ka yi specific. Shi yana aikin shi sana'a cikin industry Kannywood, kamar yadda sauran wato actors kowa ke aikin shi. Amma waɗanda kake kira sunayensu, ina so mu soma da Ali Nuhu. Me ya yi? Me za ka nuna specifically ka ce kaza kaza, rana kaza ya yi kaza ko ya ma wata kaza? Domin ka kira sunan shi, shi kai wani maganan ban tsoro kamar ana zuwa da yaran mutane su je location a yi musu kaza, a yi kaza, a yi kaza. Shi Ali Nuhun nan, me za ka pinpoint ka ce gashi nan ya yi da ya contribute to wannan abin da ka ce bai da kyau, yana ba ta tarbiyyan ayan mutane daga Kano? Na'am.
Yawwa, haka ne. A Ali Nuhu shi mai wayo ne, yana da wayo sosai, saboda ya yi boko, bokon shi 80%, Arabic da ya yi maybe a ce 10%, bai kai 20% ba. Yana da wayo ne sosai. So Ali Nuhu ya contribute sosai na ɓata tarbiyya.
Number one, 'yan mata nawa ne tun da, tun su Safiya Musa, tun su Maryam Hiyana, wanda shi ya shigo da su Hausa fim? Ba za su ƙirgu ba, uncountable, wanda Ali Nuhu shine sanadiyan yin su sama. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu yana daga cikin sanadiyan wanda ya sa ta yi sama. Akwai 'yan mata wanda ba za su ƙirgu ba. So mace kuma a lokacin da ya kamata a ce ta je gidan mijinta, ta je ta yi aure, ka shigo da ita Hausa fim, ka directing ɗinta, ka nuna mata, ka koya mata fim ɗin ga yadda za ta yi. Baka nuna a karatu ta je ta ci gaba da ta samu miji ta yi aure ba. Kuma Ali Nuhu ya taɓa haɗa wata 'yar Hausa fim da wani ɗan Hausa fim ya ce, "Kai, zo ka aure wannan, ku je ku yi aure"? Bai taɓa ba. So to kun abin da ya yi, shi yana da wayo ne. Mutum ba zai taɓa gane cewa Ali Nuhu ya yi contributing a wajen rushe tarbiyya ba. Da wuya mutum ya gane, saboda duk fim idan zai fito a fim baya yadda ya fito a mutumin banza a Hausa fim. Kullum zai fito a yana so shi mai sasantawa ne. Number one kenan. Sannan kuma Ali Nuhu yana da yara, ya kafu a Kannywood. Shi ta bayan fage yake faɗan shi. So dalilin da ya sa zaka ga baya barin wani hujjan da za a ce yau ya yi laifi kaza ko ya yi laifi kaza. Kaman bandit ne da 'yan Boko Haram. Gashi muna ganin su, su bandit ne, amma idan aka ce yau ka kawo wani hujja da wannan ɗan bandit ɗin da aka kama ya yi kidnapping ko bai kidnapping ba, ba za ka kawo wannan hujjan ba. Akwai masu fyaɗe da suke yin fyaɗe, an san su, amma idan aka ce ka kawo hujjojin wannan fyaɗen, ko a addinin Musulunci shaidu huɗu ne, wallahi ba za a mai hukunci ba, saboda sai an kawo shaidun. Amma dole kana gani ka san kawai wannan ya aikata laifin. Kuma Ali Nuhu har iyalin shi lokacin sun yi ta ƙorafi a kan da ya je Nigerian film da menene, gashi ƙiri-ƙiri ai ɗan arewa ne kuma musulmi ne, kuma Aliyu ya amsa suna, kuma yana masana'antar Kannywood, amma ya tafi kudu can South South ya je yana Nigerian film, zai yi duk wannan bidalan da zai yi. Abu ne, bidiyo ne, ba wai abun nan ba, ga hotuna ga bidiyo, ya ba abin da baya yi da 'yan matan Nigerian film, wai a film ya yi signing. So to kaga wannan ba abu ne ma wanda ya kamata a ce wai abun nan ba. Shi shine president ɗin Kannywood, ko ma ya ne dai shine, saboda ya fi kowa ɗaukaka, ya daɗe a harkan. Kuma a yau ko faɗa ɗan Kannywood ya yi da Ali Nuhu, sai kaga ya samu problem.
Ka yi wani magana da zu Malam na Madina on Cable FM, ka ce a shi Ali Nuhu bai ba wannan matan da yake kawo su cikin industry, bai ba su shawaran kirki, kamar ya musu batun su yi aure, su yi kaza, su yi karatu, wasu abubuwa haka nan, bai yi musu wannan bayani. Ta wannan mutane sun ce abba shi ne babansu ba, su suna da iyayensu, in manta da babanta gida, su za su bata wannan tarbiyya, shi kuma yana da nashi. In dai sun gamu wurin business, za su yi aiki ne tare, ko ya kama anyan shi. Me yasa ya kamata shi ya take on wannan responsibility na wato tarbiyyatar da 'ya'yan mutane at a personal level? Suna da iyayensu gida. Me za ka gama waɗanda suke da iri wannan fahimta?
Yauwa, kaka manta yarinya ne ta bar gaban iyayenta, da ta bar gaban iyayenta sai ta dawo gaban Ali Nuhu, ta dawo cikin FKD, masana'antar FKD. Da ta dawo masana'antar FKD ya zama shine babanta na bariki. Kuma ina tabbatar ma duk matan 'yan Hausa fim, wallahi inda suke tsoron Ali Nuhu ba sa tsoron iyayensu. So to kaga ya zama dole shine Ali Nuhu idan aka ce za a yi fim yau ƙarfe 8 na safe, wallahi wallahi kafin wannan time din kowace sai ta zo. Ko me kike yi sai kin bari sai kin zo. In ya zo wajen nutsuwa suke yi, kuma kowace tana son ta mai biyayya, ta mai ladabi da biyayya saboda ya saka ta a fim. So to ya ba za a yi ya faɗa mata gaskiya ba? In kuma ya taɓa faɗan gaskiya, ai ita gaskiya, gaskiya, gaskiya tana yin 'ya'ya, ƙarya ne take yin fure ba ta 'ya'ya. Inda ya taɓa ba wata shawara. So to akwai matan da kamar su Abida, Duk sun yi aure wa'annan na da. Amma ga yanzu matan duk sun ga su Jamila Nagudu, su Nafisa Abdullahi, duk sun manyanta, wasu sun kai shekara 30, wasu suna dosan 40 ne. Wasu tun ana saka su a 'yan mata a fim, yanzu wallahi sai dai a saka su a iyaye. So to ya kamata koya ne ya fito ko ya ba su advice, ko kuma dai a ga wani abu something na ci gaba. Kuma gashi duk wanda suka fito daga ƙarƙashin shi, ga Rahama Sadau, Ali Nuhu na son India, Rahama Sadau na son India. Kowa ya san cewa Ali Nuhu ya ja Rahama Sadau, ya ɗaga ta. Rahama Sadau daga ƙarshe mai taje take yi? Ba irin hotuna na batsa da ba ta yi, da ta je ma ta ɗanyi Indian film ɗin ita ma, ba abubuwa da ba ta yi. Ga Maryam Yahaya, Ali Nuhu na daga cikin wanda ya ɗaga ta, kowa ya sani. Maryam Yahaya kwanan baya ai an fito da abubuwan ta, ai duniya sun gani. A ƙarƙashin waye take? A ƙarƙashin Ali Nuhu take. Kuma banda nan da ta zo ƙarƙashin Ali Nuhu, a ina ne, a wani aya ne ko a wani hadisi aka ce a kawo mace ƙarƙashin ka? Ko mata da za su je makaranta da za su ba a so ya gansu. Kuma Annabi Muhammad sallallahu ya ce ku killace matanku. So to ka gani, wannan wani irin rushe tarbiyya ne, zai zo ya koya ma mace rawa, ya saka mata kyamara, ya yi menene. To ka gani, ai ba abu ne wanda sai an tsaya an wannan ba ko a ce an mai shari, abu ne reality, saboda barnan ta riga ta yi jikin mutane ne, shi yasa ake ganin ba komai bane.
Mu zo kan Adam A. Zango, shi kuma wato yana cikin superstars na Kannywood. Shi kuma menene nashi? Irin na Ali Nuhu ne ko dai a'a shi wani abu daban yake yi? Domin ka lissafa suna, muna zuwa mun kai ka Hadiza Gabon. Adam A. Zango, menene beef in nan?
Eto, a Adamu Zango gaskiya shi nashi ba kusan kamar irin na Ali Nuhu ba ne. So shi kowa ya sani, kowa ya san Adamu Zango. Matan ma suna complain a kansa. Zai nemi wannan yarinya ko su yi alkawarin aure, ko in an yi auren daga baya a zo a samu problem. Sannan kuma kowace 'yar Kannywood za ka ga tana complain da Adamu Zango. Sun samu matsala, sun yi soyayya, an samu problem da shi. Kuma Adamu Zango ya rena yara da yawa, yara 'yan rawa, kuma ana complain da shi akan baya promoting ɗinsu, ko apart from ma waƙan ne. Ya rena yara da yawa, wanda a yanzu ni zan iya lissafa yara shida ko bakwai ma wanda Adamu Zango ya rene su.
Wanda shi Adamu Zango ya rene su. Ya samu break cikin networking shi, ya stabilize ASAP. Mu ci gaba da wannan tattaunawar mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. If possible, bari ya duba gyara mishi wangan. Very important discussion ne muke cikin yanzu ga. Na Madina ya yi magaganu fa, ce wai su Ali Nuhu, su Adam A. Zango, su Rahama Sadau da sauransu. Ya yi maganganunsu. Hadiza Gabon, wai ta kuma tana gabonalize mutane cikin Kannywood industry nan. Wai tana gabonalize mutane duka. Ya kamata mu mishi tambaya, ya yi muna bayani mu fahimci da kyau. Shi yasa waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ina ce mun yi magana na da 15 minutes or so sannan mu karkare, amma muna cikin ƙoƙari mu sake shigowa da shi. Ya samu wani interruption na networking shi kenan, amma bari mu je wurin Brother Ibrahim, yana nan standby. Mu yi magana da Brother Ibrahim har mu yi ƙoƙari mu sake shigowa da wato Na Madina. Na Madina mawaki ne dawo, wai kwararre ne cikin waƙa, kuma namiji ne yana waƙa, ma shi ce ya bari domin abin nan bai da kyau. Brother Ibrahim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Fata alhairi, Brother Ibrahim. Ina ce muna cikin magana da wato danwa Na Madina. Na Madina wato ya yi magaganu fau, Maganganu suna da yawa.
Gaskiya.
Eh, amma ina son ka stand by again. Mun samu wani heads up kamar Na Madina ya miko, ya nuna wato readiness ya ansa sauran maganar na shi sa muna fata ka stand by for another minute mu yi magana da shi. To, Malam Na Madina, za mu sake shigo da shi on to Cable FM mu ci gaba. To, welcome back, malam, muna kallon ka, muna jin ka. Kana muna bayani a Adamu Zango. Na'am.
Yawa, kaman yara da yawa, 'yan rawa sosai da yawa, wanda shi field ɗin shi dama a fim rawa ne. So da ya zo a field ɗin shi rawa, wanda duk suka tashi da shi, sai dai ya taimaki wasu daban, amma wa'annan ɗin kawai ya rabu da su. Kuma bayan ya yi amfani da talent ɗinsu, ya yi amfani da lokacinsu, so to wani kuma idan ya zo ya ga an zo an zubar da shi, kaga shi kenan, ba kuma wani hanyar kuma da zai wannan. So to kaga shi ɗaya daga cikin babban fault ɗin shi kenan. Kuma sai kuma ba da wuya ba za ka ga an yi rigima da shi a wannan Kano ɗin ba. Sannan kuma mutum ne wanda ya ɗaukaka, ya shahara, ya yi suna, ya yi kuɗi. Kuma duk wannan ɓata tarbiyyan su ma suna daga cikin duk ɓata tarbiyyan nan da ake yi, saboda ya zamanto babu wani gida, babu wani ƙaramin yaro da baya kwaikwayon Adamu Osha. Ka gani, babu duk wata yarinya ka taba zaka ga ta ce maka Adamu Osha, Adamu Zango, Adamu Zango. So kuma duk wata 'yar Hausa fim, da wuya ka ji 'yar Hausa fim wai ita Adamu Zango ba saurayinta ba ne. Mu fara daga kan Zainab Indomie, sun yi soyayya da sun samu matsala. Nafisa Abdullahi sun yi soyayya da Adamu Osha, sun samu problem. Ka zo kan ga Fati Osha yanzu, ga sauran 'yan mata da dama da wacce suka yi nas, ga su nan barkatai, uncountable. So to su sun sani abu ɗaya ne, su ne manyan nan, ya kamata a ce kuma sun gyara. So to ga kawai ni iya wannan abu dai na Adamu Zango wanda zan faɗa kenan.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine cablefm.com, ku log on ku access resources mu. Malam Na Madina, akwai wani bawan Allah, shi mawaki ne, ana kiran shi Naziru Sarkin Waka. Shi Naziru Sarkin Waka, wasu suna kallon shi kusan kamar malami ne cikin industry kenan, wanda ke yin ina komin shi yana ƙoƙari ya yi shi, yana consider abin da addini zai fushi da shi, she kiyaye bai yi. Sa'annan kuma in aka yi wani abin da bai dace ba cikin Kannywood, ana jin muryan shi gaba gaba yake fitowa ya zo sake musu, ya ce su gyara, ba su kyauta ba, su bar bata musu suna, etc etc. Amma na ga cikin mutanen da kan lissafa ka saka sunan Naziru Sarkin Waka ciki, she abin ya firgitar da yawan mu, muka yi mamaki. Shi kuma menene matsalar shi da yasa ka sa shi cikin wannan mutane da kake yaki da su cikin Kannywood?
Eh, Naziru Sarkin Waka matsalan shi ba yawa sosai, bai kai nasu ba. Shi matsalan shi na ɗaya, wannan fim ɗin Labari Na ya kusan maybe a ce fim ɗin shi ne ma za a ce, da na ɗan uwansa Aminu Sera. So to kuma wannan fim ɗin Labari Na ɗin, daidai wannan 9 o'clock ɗin da ake nunawa ranar Juma'a, lokacin da ya kamata a ce yara sun yi karatu, amma da mama da iyaye da waye za a zo a tare ana kallon wannan fim ɗin. Wannan fim ɗin Labari Na ɗin ana kallo kullum, ana kallon fim ɗin yaƙi ci yaƙi cinyewa, da su Baba na Ɗan Audu ne, su Presido ne, su waye. So Naziru Sarkin Waka shine kusan a ce sponsor na fim ɗin. So to duk wani lalacewan tarbiyyan yara akan wannan fim ɗin da ba sa karatu, ba sa abin nan, kaga yana da wannan commission. So a ajiye ma maganin, apart from waƙa ma, yawancin waƙoƙi da yake yi a yana waƙa ne na sarakuna da menene. So to amma wannan fim ɗin Labari Na ɗin nan, so yana daga cikin abun nan ɗinsa. Sannan kuma mutum ne wanda a ko kyauta zai yi, yana fitowa fili ya zo ya san kyauta ne na riya, fito fili ya zo ya ce an ba wacce kaza ko ya yi kaza. So ni kawai wannan shine problem ɗin Naziru Sarkin Waka. Sai kuma wannan waƙan da yake yi na sarakuna, waƙa ne na maula.
Ka zo mutum ka san ga ainihin qualities ɗin mutum, za ka zo ka bashi wasu lambobin yabo na daban wanda da a ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu wannan yabon, da shi kanshi ya san ya samu kusanci. So zai zo ya samu sarakuna ya ta musu lamban yabo. To ka jini shine wannan abun da
Wato yi ma sarakunan nan yabo ne ya kamata ya daina ko dai ya rage, wanne ne?
A'a, ai idan ana sarra ana duba bakin gatari ne. So gabaki ɗaya yana musu ba yabo ne wanda abu ne wanda ka sani mutum bai cancanta ba za ka faɗa wannan abubuwan a wannan abun. So da wa'annan abubuwan yabo ne, kuma duk yawan wasu sarakunan wasu sai kaga sun shuɗe, kamar Ado Bayero, Allah ya ji kanshi, ya mai yabo, ya mai yabo, ya zo ya tafi. Sunusi Lamido Sunusi, sarkin Kano na biyu, ya zo ya mai yabo, ya mai yabo, aka zo Allah kuma ya zo ya yi halin shi, Allah ya karfa mulkin a hannunsa. So to yanzu in dai ai da gaske yake, ya kamata wannan sarkin da ya hau ya ci gaba da mai wannan yaban kamar yadda ya ma wancan na baya, tunda shi kawai kishin Kano ne a zuciyan shi, ba wai a'a wane da wane kawai yake selecting ba, ba kuma ya mai da abin siyasa ba. So Naziru Sarkin Waka mun san shi a part ɗin ɓangaren sarakuna ne, sai ya zo ya juya har fim kawai, sai gashi nan ma ya dawo fim. Kuma a fim ɗin ma Naziru Sarkin Waka ya yi haƙuri, bayi da talent a fim, don baya iya dogon magana. Har ya sai magana yayi ɗaya, biyu, uku, shikenan. A cikin fim ɗin ma sai dai a nuna shi da mota yu ya zo ya fita. So
a nuna shi ya za wuce da mota kawai aka ake nuna shi.
Ko a nuna shi a falo kawai shikenan, yi an yi waya, a nuna shi a mota shikenan. So ya kamata ya girma, ya san ya girma, yana da iyalai, ya samu abin da ya samu a rayuwar shi, ya kamata ya ji tsoron Allah. Wannan fim ko menene ya daina, shi ma ya kai matsayin da ya kamata a ce ko takara ne ya fito. So to sai ya daina kawai, ba girman shi ba ne kawai fim nan, duk abin da yake nema ya samu. So to kawai sai ya yi haƙuri ya koma kawai aikin Allah da wannan abin da ya samu, shine kawai.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ina ci muna da rana kaman 15 minutes mu gama wannan, mun sake dawowa da bawa Allah ga gaskiya mutane suna jin daɗin bayanin da yake yi, kuma da confidence da yake da shi, bai jan baya. Ya ce yana on a mission, yana so abin da yake ana yin bai dace a yi ba, wa daina, bari a gyara wa abin shi da yake ciki kenan, bai so bai ba wasa yake yi ba. To yanzu mu zo wurin matan nan, matan Kannywood da yawa suna gan kaman sha cewa ba su yi aure ba, suna ta wuri ne suna bata lokaci, amma wai waɗanda suke wannan magana su guda gudan ke bata musu suna, su ta cewa kamar suna bin yan siyasa, ana amfani da su, suna bin kaza, suna kaza, maganganu dai daban-daban, kala-kala, oh wacce da wance yan madigo ne sun yi kaza, duka suka ce wai karya ne. To ga kanan kuma an same ka Hadiza Gabon, ka jefa mata, ka gabonalizing ta, ita kuma me ta yi maka? Menene matsalan Hadiza Gabon? Wai wai yanzu wasu suka ce wai ta cikin Kannywood na umma ne, tana tarbiyyantar da 'ya'yan mutane, ta zama umma ta umman, kuma baka ƙyale ta ba, shi ka taba ta. Menene na Hadiza Gabon?
A to ai ita Hadiza Gabon, a dai ban san ma dai ko yar Gabon ɗin ce ko yar Najeriya ne dai, to amma dai ita bil adama ce kuma yar uwa musulma, ina mata fata Allah ya shirye ta. Amma Hadiza Gabon saboda ma dama da ta samu a masana'antar Hausa fim, ai har ta buɗe kamfanin ta ita ma yanzu tana iya kiran mutane ta yi hira da su a matsayinta na bazawara mai zaman kanta. Bazawara ce mai zaman kanta. A tambaye ta ita Hadiza Gabon tana gani na, ba a gaban iyayenta take ba, kuma ta ji tsoron Allah. Duk abubuwan da take yi ba a gaban iyayenta take ba, ba kuma a gidan mijinta take ba, ba kuma zuwa ɗaukan karatu take yi ba. Ita Hadiza Gabon ɗin kuma tana da followers da yawa. Yau ko kitso ta yi, wata sai ta kwaikwayi irin kitson da Hadiza Gabon ta yi, ta ce role model ɗinta ne. So to kaga dole Shine abin da ake magana da promoting ɗin barna. Za ta lalubo wata 'yar Kannywood ta zo ta yi hira da ita. Amma a hiran kaga wata za ta saka gyale, wata kawai atamfa ne ma ba abin nan. Kuma wanda Annabi sallallahu ya ce ku killace matanku, in son samu ne hannu ne kawai ba al'aura ba a cikin mace. So kaga irin yadda take fitowa ta kuma a matsayin ta ma na masana'antar Hausa fim, har ta zama kawai ma ita chair lady ce, ta zama chair lady, ta samu wani ƙarfin gwiwa wanda in kina so ma a promoting ɗinki, ita ne za ta promoting ɗinki. So to kaga ita ma tana ba da goyon baya wajen yaɗa barna. So kamata ya a ce yanda take hakan nan, ya kamata a ce ta yi aure. Saboda menene? Hadiza Gabon ba za ta ce ba ta da masoyan da za su aure ta ba, za ta ce kuma yau talauci ne zai hana ta aure ba. Ko auren za ta yi, akwai wanda zai iya fitowa neman aurenta. In ta ga dama ma za ta iya yafe mai kuɗin kayan lefe nata, tana da iya suturanta wanda ba sai an mata lefe ba. In auren za ta yi, ta je ta raya sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So ta manyanta, kuma shekaru na nan da shekaru kaɗan in ta tsufa za a daina yayinta. An yi yayi wanda suka fita a baya, an daina maganansu, yanzu sun zama tsofaffi a fim ɗin Hausa, sai dai a ba su 5,000, 3,000 su zo su yi fim, an daina ba a ta su. So ya kamata ta gane idan ma bata tsufa ba akwai mutuwa, mutuwa zai zo ya riske ta a duk inda take, kuma ba ita ba ko ma waye, tunda har mutuwa bata manta da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi kowa sai ya tafi. To ya kamata Hadiza Gabon ta fahimta, ta yi aure tun yanzu, saboda to kaji ita nata kenan.
Wannan maganar da ake cewa kamar suna aikin madugu madugu cikin Kannywood da mana magana kuna, ban sani ba ko kuma ka fada kaman kama ka jefa musu wannan kalman, kuna da evidence, kuna da wani hujja an taba kamun wani me shi ta je ta yi?
Eh, Gaskiya maganan wannan maɗigo ɗin, so kaga abu ne idan ana yi, abu ne wanda yake bayyana, kuma zamani ne yanzu ya zo ya nuna duk abin da mutum yake yi Allah na tona asirin mutum. Kuma wani lokacin zaka ga akwai kuma irin symbol ɗinsu, akwai symbol da su 'yan lesbian ke yi, wanda kai ba wani wanda zai ce yau yana da wani hujja da ya ga wacce da wacce suna lesbian, amma akwai symbol da yake nuna, saboda mu 'yan adam ne, ba mu san gaibu ba, la ya'lamul gaibi illallah, amma akwai wasu symbol. Yau misali kamar Cristiano Ronaldo, in ya ci ball akwai wani celebrating da yake na siyu. Ko da kai ne kake training ka ci goal ka je kai wannan, za a remember da shi. So to akwai symbol da 'yan lesbian suke yi da yawa wanda za ka ga matan 'yan Hausa fim a fim ma duka suna yi, ko ba a fim ba a reality ɗinsu za ga suna yi. So akwai abubuwa wanda ko da a addini ya yi mace ta dinga saka sarƙa a kafanta da wasu abubuwa na daban. So to amma tun da ya zama symbol ne na 'yan lesbianism, so to bai kamata kuma a faɗa musu, bai kamata mace ta dinga yi, ko kuma ka ga 'yar Hausa fim tana ce ma wata mommy, ita kuma mommy ɗin ta dinga ce ma wacce daughter. So to kaga abu ne na rushe tarbiyya, kuma ba zai yiwu a ce yau matan 'yan Hausa fim a ce za a zo an je location ko na fim ko an je show ko wani waje, kaga mata huɗu a ɗaki ko mata uku a ɗaki, kuma an sani ba wai ba a sani ba a gansu, to me suke yi? Magana kuma dama ana musu wannan zargin, to me suke yi? Maganan faga kuma a na ɗaya wani abin da zai gane cewa ka gane akwai 'yan lesbian sosai a matan 'yan Hausa fim, mace ce idan namiji da mace suna soyayya, mace tana iya hana wata mace ta ce ki daina soyayya da wancan, dinga kishi da ita saboda kai kana soyayya da ita, ta dinga kishi da wata. So to me wannan zai nuna? Sannan kuma mata da yawa suna hana mata aure, wata sai an zo daidai za a yi aurenta, amma ƙawarta da suke lesbian ba za ta bari ta yi auren ba.
So to abubuwa kuma a fim ana suna ɗan irin fina-finai, zaka ga reality, kaga suna irin nan, ko ka ga mace haka kawai sun yi anko, ba biki ba, ba primary school ba, ba secondary school ba, ba biki bai, ka ga mata sun yi anko. Kaga a hoto ma, ka ga mace ta ɗau hoto a TikTok, ta ɗau hoton wata ta tagging, sai ta dinga mata baitin soyayya wanda namiji ne ya yi, ko kuma su biyu matan tana mata baitin soyayya, tana abin nan, kuma a ce ba sa lesbian. Ai ya kamata yanzu duk abin da yanzu akwai halamomi, yanzu kama ce an sa doka ƙarfe 11 kar kowa ya fito saboda za a kama barayi ko za a kama kidnappers. Haka kawai kana zaman lafiyanka a gida sai ka fito. Amma akwai wanda idan ya zo wucewa, maybe ba ɗan gari ba ne, in ya zo wucewa za a gane cewa ba ɗan gari ba ne. So amma sun sani, an faɗa, an faɗa, wasu ma har za su fito fili su faɗa. Kuma ga 'yan daudin nan ana ganin su a 'yan Hausa fim ɗin. Me yasa ake yin fim ɗin daudanci? Namiji zai ɗaura zani a jikin shi saboda Allah. Kuma Annabi sallam ya la'anci wanda yake kwaikwayon mata, kuma ma'aikin Allah ya la'ancan macen da take kwaikwayon maza. So kuma magana na wasu sallam gaskiya ne, farin jakada ya faɗa gaskiya, duk namijin da yake kwaikwayon mata Allah ya la'ance shi. To ina 'yan Hausa fim ɗin da suke ɗaura zani a jikinsu suke Hausa fim, duk an san su. Ina su mene, Malam Kwaram ne ko su waye, su Daushe, duk suna kwaikwayon mata, suna saka zani su fito a dogon jamma iya saka zani. An sani, ba wai ba a sani ba, duk an yi shiru. Ga kuma mata wanda su ma kawai reality kawai kana ganin su, wata ma kamar ma namiji, wata ta saka attachment. Kuma la'allahu wasilatan wal mustawsila wal washimata wal mustawshima. So banda duk irin wannan abubuwa wanda yan lesbianism suke, kaga wata ta saka ido ta abin nan, wata kala kala dai gashi nan, kowa ya sani, duniyan nan yanzu ya waye. So to kuma dole za a faɗa musu wani maganan mace ta zo ta ce to su fito su yi rantsuwa da Kur'ani, su ɗauko Kur'ani, mace ta ce ita ta rantse da Alkur'ani. Duk 'yan matan Hausa fim su fito su rantse, to ta fita kenan. Akwai yadda za ka clearing ma kanka doubt, ka ce kai ka rantse da Allah kai baka kaza, saboda ka clearing ma kanka doubt. Maganan gaskiya kenan. Da lokacin Boko Haram an shiga wani yanayi a Najeriya, har hijab sai da aka ce kar a sa. Me yasa aka ce kar a sa hijab? Saboda ke ma mutumiyar arziki in kin saka hijab din ana miki ganin kin sa bom. Da addu'a aka dinga addu'a, Allah ya taimake mu. In ka bar gemu, duk gemun nan da ba ma bari, in ka bar gemu sai a maka ganin kaman kai dan Boko Haram ne. Amma menene? So to kaga wannan ma fa kenan mutumin arziki, kuma sunna ne barin gemu. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku tsai da gemu, mata kuma ku saka hijab har ƙasa. Amma da abin ya zo da wani kalan nau'i, ai gemun ba a bari, kuma kun san da haka. To ina ga kuma wannan an ce na barna ne, na yan lesbian ne, shigan yan lesbian ne kuma za su ringa yi. So to ba abu ne kawai wanda kawai mutane ne ana ba a so a faɗa musu gaskiya, ana tsoron su. Kuma ba komai ba ne yasa ake tsoro. Number one, mutane suna tsoron faɗan gaskiya saboda wani yana tsoron mutuwa, wani na tsoron ko a kulle shi ko prison, wani kuma yana tsoron kwaɗayi, ya saba samun kuɗi a wajen su, ta ya zai ya samu kuɗin? Shine kawai.
Za mu shigo da Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, muna ce maka welcome to Qibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ga wato Brother Ibrahim yana joining mu live from bases daga Bauchi State, Nigeria.
fatan alkhairi.
Tare da mu kuma ga Ahmed na Madina, wato mawaki wanda yake ya fita Kannywood industry ne, ce wai bai da kyau, wai poisonous ne, yana bata yayan mutane tarbiyyantar da aka yi, wato tarbiyyar da aka yi ma mutane da gidajensu, da sun shiga Kannywood sai su lallace. Ya ce wai Adam Zango, Ali Nuhu, Rahama Sadau, ga sunan Hadiza Gabon, ya ke wasu ne kai macizan kenan. Wai abin da ya sa ya sa musu ido, in ka kama kai macizan nan wai ka gama aikin nan, shi yasa ya shiga wurin nan. Go ahead, yana jin ka, ka yi mishi tambayoyin da yake suna nan tare da kai. Na'am.
To, Malam Ahmad na Madina, ina maka fatan alkhairi da kuma wannan lokaci, da fatan kana lafiya. To akwai dai tambayoyi da ya kamata na maka, to amma na ji Brother Fuad ya yi, to akwai dai wani mai muhimmanci guda ɗaya, duk da na ji an tattaɓa abubuwa daban-daban.
To Malam Ahmad na Madina, ka san wannan wato shiri ne wanda an ɗauki lokaci kusan shekara 40 ana wato Kannywood ɓangarori daban-daban. Kuma wato wannan al'amari da ka zo da shi, za a iya cewa ka yi adalci a ɓangarorin maganganunka, tunda idan aka dubi jaruman nan da ka ɗauka, ka ɗauka daga ɓangarori daban-daban wanda ma ba wai suna rumfa ɗaya ba ne, balle a ce ka zaɓi wasu wato ba'adin mutane ne guda ɗaya, ko kuma a'a baka shiri da wayannan ne, sai ya zamto ka ɗibi jigajigai wayanda ake ganin wato su ne jarumai ko kuma kai, kamar yadda shi Broda Fuad ya faɗa. To tambaya na a gare ka shine, shin Malam Ahmad na Madina, yanzu harkan Kannywood babu wani shiri da za a yi ko kuma gyara da za a iya tsaftace ita wannan harka, ya zamto an bar wannan baɗala da ake gani na wato rashin tarbiyya ko kuma wargaza tarbiyyan yara ko kuma mata su zamto suna tafiya sakaka? Akwai hanyar da za a iya bi a gyara wato wannan sana'a na Kannywood ta zamto tsaftatacciya, a dinga yin ta ta zamto halattacciya, ko kuma babu wani hanya da ake ganin za a iya gyara wannan al'amari? Wannan shine tambaya na na farko ga wato Malam Ahmad na Madina.
A to Malam Ibrahim, na ji daɗin wannan tambayan ka, ka so samun gun da yake mun ƙaiƙayi. A duk da dai ba a yin gyara da barna, amma dai dole a idan dama ta ƙi sai a koma hagu. So to automatically dai Hausa fim gaskiya ni a nawa fahimtan gaskiya ni ina ganin dai haramun ne, amma tunda sun daɗe suna yi, shekara wajen 40 suna yi, wani zai ce bai san wani sana'a zai koma ba. Kuma kar ku manta, idan Allah ya hana, in Allah ya ce abu kaza babu kyau, kamar Allah da ya hana shan giya bai bar mu haka ba, sai ya kawo mana famfo, yogurt, madara, zuma, zamzam, dabino, kashu, abubuwa da dama, saboda ya hana mu guda ɗayan nan. So to amma akwai abubuwan da ya kamata a yi a Kano. Number one, ya zamanto mace idan za ta shiga Kannywood ya zamanto sai ta haura shekara 30, daga 30 zuwa 40, ya zama an saka wannan dokan, mace in za ta shiga daga shekara 30 zuwa 40, ya zamana ko ma gidan miji ne dai ta zo a bazawara ce. Amma wata fa budurwa ce fa a Hausa fim nan har ta tsufa ba ta yi aure ba, kaga an bata mata rayuwa ai. Wata har yau ba ta yi aure ba, ba ta haifi 'ya'ya ba, in ta mutu an shafa littafin ta kenan da tarihinta. One kenan. Na biyu kuma, ya zamana a cikin maza duk wanda zai shiga masana'antar Hausa fim ya zamana yana da qualifications na makaranta, ko da diploma ne ko NCE ko degree, ya zamana yana da shi. Ya zamana kuma ya zama lallai cewa mutum yana da izu 5 ko izu 10 na Alkur'ani, tunda kamfanin, tunda Hisba sun shigo ciki yanzu. To idan mutum ya ga wannan dokokin, kaga idan mutum ya ce to a sai na je na haɗo takardun makaranta na kafin a ɗauke ni fim, to wani saboda soyayyen fim ɗin zai je haɗo takardun. To idan ka je makaranta, a nan ne za ka waye ka gane nan ba ci gaba ba ne, ka tafi wani waje ka yi amfani da ilimin ka, ya fi maka ka zo fim. Nan kenan. Su kuma matan da suke suma, a ce to ita ma mace ya zamana idan za a ta appearing a cikin fim, ya zamana ga irin dress ɗin da za ta yi, ga kalan dress ɗin da za ta yi. To wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi ba zai ganta ya yi sha'awanta ba in ya kalla bidiyo da aka mai kawalcinta. Kuma ya zamana Kannywood ɗin ya zamana ta zama Kannywood guda ɗaya, ba wai Kano ba. Yanzu idan aka kore 'yan Hizba suka kore 'yan Kannywood a Kano, za su zo su cika mana garinmu ne Jos, su je Kaduna, su je Abuja, su je ina ne. An kashe maciji ba a tsara kan shi ba. Sannan kuma banda Na?
Yes, na fahimce ka.
Kana ji na?
Go ahead.
Yau to ya zamana kuma, ya zamana wannan dokan, idan an saka wannan dokan, wani zai ga dokan fa kai da ya bi wannan dokan gwanda ya je ya nemi sana'an shi kawai ya fi mai.
To a hankali, a hankali, a hankali, wata rana ma za su bari, tunda lokaci ɗaya in mutum na abu ba za a ce mai ya daina yi ba. So shiriya na Allah ne ko zamanin.
Eh? Haka ne. Malam Ahmad na Madina, ina fahimce ka, wato kamar yanzu yanda wasu suke ganin kamar yan Hizba a Kano sun sa musu ido, sukan iya tashi daga Kano su koma Kaduna ko Jos su ci gaba da harkansu. Wato a shawari shine kamar a yi centralizing ɗin shi, ya zamto ko a ina ka je doka zai iya aiki a kanka. Hakan zai iya rage ko kuma takaita wato wannan barna da su suke yi.
Yawwa, kana ji? Banda nan sai darektoci.
Eh, ina ji, ina ji.
Yawwa, banda nan kuma sai duk wani kowane darekta sai ya zamana cewa shi ma sai yana da takaddu, certificate ɗinsa na zama darekta, kamar yadda za ka ga an awarding ɗin mutum ya zama doctor, an awarding ɗin mutum ya zama daga lecturer ya zama professor. To ya zama na director sai ya je ya yi karatun directing. Shi wanda zai zo ya yi rubutu, shi ma sai ya je yana da wannan abin a kan shi. To kaga za a daina. Kuma ya zama na a sa musu doka cewa ba ko da yaushe za a sake fim ba, a'a, fim ɗin nan zai zama bayan wata uku uku za a dinga sakan fim, ko bayan wata 6. Sannan kuma da daddare in za a haska fim, kar ku yadda ku sake fim ku releasing ɗin shi sai ƙarfe 10n dare za ku releasing. Kannan yaranmu, ƴaƴanmu da ƙannanmu sun yi bacci, ba su kalla ba, da safe sun tashi daga makaranta ba su san me ake ciki ba. To in aka saka wannan tsarin, ina mai tabbatar maka wani wata za ta ga ai ita to mamiye ma za ta zo ne, ta ga an ce sai ta saka lulluɓi, ta saka hijab bulum har ƙasa, zai ɓoye mata structure ɗin jikinta da shape ɗin da ta yi. Wasu ma ciko suke yi, da cikon da suke duk hijab ɗin zai ɓoye, wani ba zai yi sha'awanta ba. Sannan kuma ya zama yawa, ya zama na kuma duk wanda zai shigo Hausa fim sai ya zo da guarantor, bayan iyayen shi sun yi signing, kaman zai je neman aikin police ko soja. Bayan ya zo da wasu takardun shi, sai ya zo da guarantor.
Wato ya zama wanda zai tsaya masa ko da ya yi wani abu mummuna, wannan wanda ya tsaya masa shi ne zai ɗauki alhakin laifin da yake nan.
Yawwa, in an ga dama a ce a Abuja akwai wani wanda zai sa mai hannu, ko kuma mai anguwa, ko kuma DPO zai sa mai hannu. So to kaga zai zama A hankali, a hankali, a hankali, wata rana ma aka ce su yi fim din ma zai zama kuma zai zama kawai ma abin ya soma wannan.
Don maganan ka yana making sense. Madina.
Amma a yanzu idan aka ce su daina, so za a kasa akwai wani barnan da ya fi wani barna.
Yawa, Ahmad na Madina. Ahmad na Madina, yes. Na ce maganan ka yana making sense domin akwai wayanda kawai sukan fito ne su zo su shiga harkan fim.
Yanda Najeriya muka babu sana'a, Sana'a, ana fama da rashin tsaro da menene, wani ya taso, ba kowane mai imani ba ne zai daina wannan harkan.
Yes. Haka ne.
Brother Ibrahim, ya calling shi ya drop. Eh, ba mu sa abin da ya sa ba ya drop. Mun try, calling shi ya drop, ya drop. Yanzu nan shi dai, I don't know, ban san abin da ya sa ba. Amma maybe mun dai gan kan screen dai kamar calling shi nan ya drop. Ina ce kuma saboda lokacin mu, mun zo da shi another day. Mu zo mu ci gaba da sauran wato maganan da yake muna da shi, mu yi da shi. Brother Ibrahim, in ka duba maganganun da wannan bawan Allah ya yi, gaskiya suna make sense sosai. Ka gane? Suna make sense.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Kuma bai look kaman yana so, na ga alama yana kaunan yan Kannywood na, amma wani abu da yake ke damun shi.
Yana son a gyara.
Yana so a gyara abin da. To ka gani, mutum kuma inda yana so a gyara abu kuma ya ba da shawara, ka gani abu mai kyau ne. Amma inda wasu suka ga matsalan shi, cikin saƙon da yake an turo ma Cable FM, wai bai da evidence ko ɗaya da ki gwada kamar mai shin ya yi wani abu banda dai magana na nisa, kana nisa ka fahimci wani abu. Amma shi kuma ce ya san su, wai ya san su.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. Ai kamar evidence abin da yake dan faffaɗa haka, kamar na Ali Nuhu ya ce yana Nigeria film, wato fim na kudancin ƙasar nan wanda a da ana ta cece kuce a kai, zaka ga ya fito a matsayin shi na mai fim na Hausa, akwai wasu al'adun da ba na Hausa ba za ga yana yi da wayannan 'yan kudancin, wato masu fim na kudancin Najeriya ɗin. Haka ita ma Rahama Sadau ɗin, akwai waƙan da ta taɓa yi kwanaki da wani ma wanda har a Kano aka so a dakatar da ita a game da irin wannan al'amari na taɓa jiki da sauransu da kuma dressing. To Brother Fuad, ina ga kaman ko shine wato hujjojin da shi wato Malam Ahmad na Madina ya dogara da su a game da wayannan jarumai na Kannywood.
To amma wasu sun ce, Brother Ibrahim, wannan in ka ce evidence ne, sun ce yana da rauni, domin ka san evidence da ka same shi cikin film, wani movie, wannan ma acting ne, bi ma'ana ba wani abu ne da yake mai shi na yi on a personal ko in a personal capacity ko life shi ba ne, domin kowa san kaman movies duka acting ne, fiction ne. Shi sa in dai fiction ne kace shine evidence nan. Anyway, ya ce kamar wannan abin na shi wasu suke kallo shi su kwaikwayo abin.
Eh, ake kwaikwaya, yes, domin sun ce suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Na tuna da wannan magana ya faɗi wurin nan. Gaskiya ne kuwa, an wani abun kana kallo da wannan fina-finan shi zamana wani abin da yake bai kamata ba, mutum na iya kallo shi kan kamar yana so ya imitate abin nan, ko ta tashi tana son ta koya. Kamar an gwada wata cikin fina-finan Hausan, shi ta tashi shi ta zuba ma mijinta mari, ka gani, domin wai wani gadama ne hakan ga sai miji
ne. To bai ba ta kuɗin cefane ba.
Aha, to wata kuma ta tashi washe gari mijinta zo na magana no for the first time, shi ta kunna mishi mari. Ba ta mari shi ba. Amma bayan ta ji ta gan Hadiza Gabon ta zuba ma wata mari cikin movie, kaga ta koya. Wai Hadiza kenan. Wuri na wai Hadiza ta je ta koya da mutane irin marin mazan su na. Ta ma ni personally kuma ina ga abin kamar indi movie ne, acting ne dai, ya yi wuya in settle kan shi as a you know, doke shi more than that. Amma akwai ko da ma movie ne, ya wani magana kuma da ke da make sense, wanda ina ce ya kamata daga Africa, musamman Nigeria, Arewa, a ta aiki da wannan abin. Cikin ƙasar mu America, haka America akwai wani lokacin da yake ba komai za ka nuna kan TV ba fa, kamar during the daytime akwai wani abu da ba gwadawa kan TV, domin sun san kamar yara na kallo, yara na nan during wannan lokacin da. Kaga bayan shiga ta wuraren 9:30 na dare ko 10 ko 11, to wannan lokaci ne shan kaman an loosen up wannan restriction nan, shi ka gan kamar ana more ana tattauna wanda yake ya fi ƙarfin hankalin yara.
Yara.
Ka gani? To amma ka gan shi abin da ya fada, ya ce wai awon da bai kamata ba, wani lokaci duhu ma bai shiga ba, shi ka ga an zo ana nuna wasu fina-finan Kannywood nan da ke expose yara da wani abun da yake bai kamata ba, ka gani? Amma sha fito da su ana gwada abin nan. Na'am.
Haka ne, kamar fina-finan ku za ka ga wasu ma kafin a fara nunawa, in movie ne, za ga rubuta PG, wato parental guidance, wato ana nuna yanayin wannan fim ɗin yara za su iya gani ko kuma yaro ba zai iya gani ba. To amma ka ga mu a wannan fim na Kannywood ba za ka taɓa ganin wasu fim wanda za a ce ma a above 18 years ko below 18 years, duk babu wannan identification in, kawai generally ne. To kaga dole zai taimaka wajen abun nan gurɓacewan tarbiyya ɗin, kamar yadda shi Malam Ahmad na Madina ya zayyano.
Hadiza Gabon wata na gabonalizing mutane.
Kaga ita kuma ya mata magana.
Amma Brother Fuad, ka maimaita Hadiza Gabon ɗin nan, ka maimaita Hadiza Gabon Shikenan dai, na yi shiru.
Ya mata magana, ka gani. Wai ya kamata ta duba ta sake kuma wai yanzu ga ta zo ta bar ana kiranta mama mama cikin industry na, amma ba ta da miji, ba ta son aure. Ya kamata ta yi aure, ka gani, wai ta yi
Hadiza Gabon fa ba wata babba ba ne, Brother Fuad, ba wani shekaru take da shi ba kwata kwata, shekara 27 take da shi a wannan shekara da muke Kawai girman Ne, amma ba wai wasu 27 years ne, 27 ne, Brother Fuad.
Nawa ta ci? Shekarar ta nawa? 27. Hadiza 27?
Girman jiki ne kawai. Kamar irin kajin turawan nan ne, ba wai ka san kana samun abin da kake so da ga girma.
A'a, duba da kyau, ina ka je ka No, na ka samu wannan information kamar ta ce 27? Don ni na san.
A Brother Fuad, akwai mujallar da suke buga shekarunsu, kaga abin da suka faɗa da shi za mu yi aiki, ba wani shekaru suke da shi ba.
A'a, ba ba yanzu gama da na yi bincike yanzu ga Hadiza ta ci 34 years old, an haife ta 1989, kuma daga Libreville, Gabon aka haife ta.
Eh, kawai girman jiki.
Sai sa a je wannan ƙoƙarin da kake son ka yi haka hakan ga na kama ka, a je magana nan gefe, ka gani.
To shi to na aji na aji.
34 34 dai, gaskiya dai ta sha ta daɗe, ta daɗe. Eh, amma shi kuma wai ta yi ƙoƙari ta yi wai abin da ya sa ba wai in suka yi aure ne, wani batun ma mai wance madigo da sauran wai duka an wannan zargin ya bace, ka gane?
Amma me yasa ku mutanen Afirka ne, wai mata ta fito tana neman sana'a, ai ku ta damunta da aure, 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 aure?
Kaga wasu dai to ni personally na ce mutum mace dai baka ka force ta wai sai ta je ta aure, baka ka force mace. Ni a fahimta na kenan. In tana son aure, ta je ta yi, amma In dai ba ta son auren nan kuma, sai zamana kaman tana wato shigantaka da rashin auren da ba ta yin ba kuma, shine wurin matsalar yake.
Sai ta yi.
Ka gane?
Yawa, shine wurin matsala. Yes.
Amma dai ba wai mutum ba dole ba ne ka ce dole sai ta Na, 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 na.
Amma mata eh, ba dole ba ne. In dai tana rayuwanta kuma tubani ba matsala, shikenan, ai ba wani matsala, Brother Fuad.
Kagan tankon nan ne yawa cikin tubani, shi ke matsalan wurin yake. Tankon, kagan tubanin ka ci shi haka nan fa, amma tankon yawa cikin wurin nan, ya kamata ruwa na da ka sha ruwa da yawa.
Shine da yes, shine da In ba tankwa ba wani matsala.
Aha, ita na wai tankon na in ba Tankon da ka yi shi mild, wani kada yi too spicy ta tsakiyar nan shi ka ta zuwa kana shan ruwa. Amma wai dai ta ƙoƙarin ta zo ta yi auren nan, wai ya fi a gani ka kuma ta ce wai Hadiza ta ce 20, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, ka cire mata 7 years cikin shekarunta. Wannan kuma ta fushi da kai.
To, Ba damuwa, ba damuwa, Brother Fuad.
Ta fushi da kai.
Gaskiya na ji daɗin tattaunawa da Ahmad.
Yanzu shi na Madina, na Madina ko shi ke so abin ne, inda yana son Hadiza ne sai faɗi sha ja ganta, domin yadda yake yin nan ya kamata ka tambaye shi inda yana so ne.
Za a dawo da shi insha Allah.
gani?
Idan muka dawo da shi, idan aka dawo da shi, Brother Fuad, za ka masa wannan tambaya direct insha Allah. Ko kuma dai Rahama Sadau, ko dai Rahama Sadau.
Eh, Rama, a Rama na ita wai ta je India, shi yadda ta je na ta je tana yake Indiyanci, ta yi kaza nan, ta yi kaza, ya fushi da ita o, wai abin Indiyanci ta yi yawa. Amma gaskiya wani wato culture Indian da wasu cikin fina-finan Hausa Kannywood suka mai da shi nasu, na wani lokaci suna yin shi wuce, suna so too far, ka gane? Wannan dai gaskiya dai, wani lokaci yana zo too far, ka gane? Mutum ban, I don't know menene inda abin ya fito, ya kamata in muka dawo ya zo ya muna bayani. Su wasu su suna zuwa da shi too far, hatta ma wai ayansu wanda suke cikin Kannywood nan, ka ga mace inda tana da wani yaro ƙarami, tana koyar da shi yadda ake magana cikin Indiyanci ba, kaga abin yayi wari kenan. Chalo, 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 acha, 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 chalo, chalo, haka ni mera na me wannan dukan nan muna fata dai. Amma one thing shine, ba shakka akwai wasu cikin Kannywood nan da suke yin wani abin da bai kamata ba, amma ba dukansu ba ne. Generalization nan Shi ne wurin nan da mutum in ka generalize abin nan, shi wasu su ce ba ka yi adalci ba, amma in ka pinpoint wasu, wato abin da yake ana yi, to kaga mai shin ya feel kaman ka yi adalci.
Baki.
Ka gani? Aha, amma dai ba ka pinpoint ba, wurin nan ne matsalan yake.
Haka ne, haka ne.
A sha ce ka generalize abin nan, ka generalize abin. Isa muna fata di ya yi ƙoƙari ko su yi ƙoƙari su kuma su ya wurin. Wai Kano ma da kanshi, abin da ya sa ban ganewa, wai ana yi ma mutane aure kyauta wo, ko ba gaskiya ba ne?
Eh, ana yi. Abba Kabir Yusuf ma ya yi auren zaurawa kwanaki, wanda Daurawa ya jagoranta. Ana yin auren zaurawa, brother. Amma Brother Fuad, zaurawa ne, ba wai 'yan mata ba.
Ah, wanda yake sun girma, da yake sun daɗe gida too long, ba zan doke su ba, su kenan.
A'a, zaurawa wanda suka taba aure suka rabu su ake yi, amma in dai fresh ne.
Ba su ba ne, sun zo gida sun je sun yaro suka komo suna cin tuwo gida, sun ka sauran ba su so su fita kuma, ba su kenan ma.
ban Eh, su ne, su ne.
Su guda gudan kenan yi. Sai sa in suka yi yawan cin tuwon sha kama su duka musu aure su ɗaya kenan, domin su dai tafi ko.
Eh, su tafi, eh.
Amma wayan Kannywood suna da kuɗi da za su yi aure ma miji namijin ma su kyautata maka, su yafe maka ma kuɗin sadakin nan, wasu suna da shi, amma wai manyan manyan mota suke sai da shi da manyan manyan cell phones, ka gani? To Allah ya sa mu duka mu dace, Brother Ibrahim.
Amin.
Thank you so much da ka zo ka join mu cikin wannan discussion.
Brother Fuad, ina godiya.
Kuma Malam Ahmed na Madina, muna mishi godiya. Namiji ne fa, bai tsoro bai jan baya, amma an muka dawo da shi next time, akwai manya-manyan tambayoyin da za mu jefa mishi. Until the next presentation, and I hope dukan ku have good night from Cable FM cikin ƙasar mu United States of America. Muna ce muku salam.